أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم، تقبل الله أعمالكم. A wannan bahasi da wannan tafsiri mawdu'i da muke yi, wanda muke tunatar da kawukanmu saboda mu lazintu da kyawawan ɗabi'u daidai da yadda Alkur'ani mai girma yi tanadi. Mun yi ishara da cewa tubali na asasi na samun kyawawan ɗabi'u wanda shine zai sa ɗan adam ya samu rabo shine tsoron Allah. Kafin mu fara bayyana tsoron Allah ɗin nan, muka fara bahasi, muka waiwaye Alkur'ani, muka koma mishi cewa ɗan adam an halicce shi ne sagaga akan wasa ba tare da hadafi ba. Alkur'ani yake cewa kalla, na halicce shi saboda hadafi, hadafin shine ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ɗabi'ar gurin da yake rayuwa ɗabi'a ce ta jarabawa, kuma ba wani da yake rayuwa a gidan sai an jaraba shi. Kuma Allah ya ba ɗan adam zaɓi a wannan gidan, ya zaɓan makanshi hanyar da za ta kai shi ya zuwa ga samun sakamako mai kyau ko wacce za ta kai shi ya zuwa ga mummunan sakamako. Kasantuwa a hanya ta kyawawan ɗabi'u ta sakamako mai kyau yana nuna ka rabu da hanya ta samun sakamako maras kyau. Kasancewa a hanya ta sakamako maras kyau yana nuna ka rabu da hanyar sakamako mai kyau. Hanyar nan mai sakamako mai kyau tana kaiwa ya zuwa ga aljanna ne, baɗininta aljanna ne da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashi. Wannan hanyar da take kaiwa daga sakamako maras kyau, baɗininta azaba ce, jahannama ce. Alamar da za ka gano cewa kana akan siratal mustaqim ko baka a kai shine ka yi koyi da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun faɗa koyin nan yana nuna kakaf a komai na rayuwarka, aƙidarka, aikinka, zantukanka, tunananka, siyasarka, wayewarka, ko menene naka na rayuwa yana da buƙatar ya zama na 'yan siratal mustaqim. Iya daidai gurin da ka zama na 'yan siratal mustaqim, iya wannan gurin kake akan siratal mustaqim. Ta nan ko ba a bayyana ba za ka gano mizani da ake cewa gobe kiyama za a auna ayyukan mutane zai ƙara bayyana a fili. Cewa daga cikin mizani ɗin nan akwai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Ko mu ce kawai mizanin nan manzon Allah ne. Iya gurin da aƙidar ka daidai kusancinta da ta manzon Allah, daidai nauyin aikinka, daidai zamanka akan siratal mustaqim. Nisanta da ta manzon Allah, daidai ƙarancin aikinka da kaucewarka akan siratal mustaqim. Tunaninka, ayyukanka, ɗabi'unka, wayewarka. Wannan a zaman da ya gabata mun yi bayanin cewa tunane ma akwai na 'yan siratal mustaqim, akwai na menene, na 'yan siratal jahim. Tunanin ɗan siratal mustaqim ba shine al'amarin al'umman musulmi ba ya dagula shi ba. Tunanin shi shine ya za a yi a samu gyara. In matsala ta samu tsakanin muminai, ya za a yi a warware ta, ya fito da hanyoyin warwarewa. Shi kullum tunanin shi tunanin ya za a yi a gyara ne, a ci gaba ne, ba ya za a yi a watsi ba, ba ya za a yi a lalata ba.
Amma mai tunanin 'yan siratul jahim shine za ka gan shi a social media ko bai faɗa ba, saboda aikin shi da rubutun shi sakamako ne na menene? Na tunanin shi. Duk abin da mutum yake yi ya haifu ne haihuwar tunanin shi ne. Saboda haka wani abu ne da yana da buƙatar mu natsu, mu buɗe idanunmu. Wa illa in muka kama hanyar da ba ta 'yan siratal mustaqim ba, zai zama cewa makomanmu dole ta zama makoma ce ta 'yan menene? 'Yan siratal jahim. Ya za a yi mu auna wannan? Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna akwai annabawa. Jagaba a cikinsu akwai uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi. Muka koma Alu Imran aya ta 31, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna cewa uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu riƙe shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. Kace idan kun kasance kuna son Allah, wannan son Allah ɗin lazimi ne ku kasance hakan kuna son Allah ɗin, to ku bi ni sai Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Wani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mizani na kasantuwa a siratal mustaqim. Yana cewa laqad a cikin suratul Ahzab aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lalle kyakkyawan abin koyin ku ya kasance manzon Allah ne, kuma shine nauyin da ya hau kan duk wanda ya kasance yana fatan rahamar Allah da ranar lahira kuma yake tuna Allah da yawa. Wazifa da nauyin ɗan siratal mustaqim shine menene? Ya ɗauki uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a matsayin madubi, mizani da shi zai rinka auna ayyukan shi. Aƙidarka irin tashi ce, tunananka irin tunanan shi kake yi, ayyukanka irin ayyukan shi kake yi, ɗabi'unka irin ɗabi'un shi ne, siyasarka irin siyasar shi ce. Wannan kana da buƙatar ka auna. Daidai iya gurin da ya zama irin nashi, daidai gurin da kake akan siratal mustaqim. Daidai gurin da ka tashi daga nashi yana nuna ka tashi akan siratal mustaqim. Saboda haka hanyar da take isarwa zuwa ga Allah ingantacciya ita ce uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi. Ba zai taɓa haƙƙaƙa ba ka kasance yin siratal mustaqim sai abin da ya zama cewa kana a kai ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In muka zo a suratul Hashar, Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 7 yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma duk abin da manzo ya zo muku da shi to ku kama shi, ku riƙe shi, kuma duk abin da ya hane ku to ku bar shi. Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abi Hamza al-Thumali ya nakalto daga Imam Baqir alaihi salam, Imam Baqir daga iyayen shi zuwa uban tafiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa daga cikin abin da uban tafiya Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rufe ya gaya ma al'umma a hajjin shi na ƙarshe, wanda yake cewa daga cikin saƙon da yake cewa wanda baya nan, wanda yake nan ya isar ma da wanda baya nan, akwai cewa uban tafiya ya ce ayyuhan nasu wallahi ma min shay'in yuqarribukum min aljanna wa yubaidukum min an-nar illa wa qad amartukum bihi wa ma min shay'in yuqarribukum min an-nar wa yubaidukum min aljanna illa wa qad nahaytukum anhu.
Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, har zuwa kiyama, wallahi ku sani ma min shay'in, ba wani abu ko menene, yuqarribukum min aljanna, zai kusantar da ku ya zuwa ga aljanna, ya ƙara ɗora ku akan siratul mustaqim, wa yubaidukum minan nari, ya ɗauke ku akan siratul jahim, illa wa qad amartukum bihi, ba ce wannan abin na umarce ku da ku yi shi. Wa ma min shay'in, ba wani abu kuma da zai kusantar da ku ga siratul jahim, hanyar 'yan jahannama, ya kawar da ku daga hanyar 'yan aljanna, illa wa qad nahaitukum anhu, ba ce sai menene na hane ku da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mizani da ma'auni, kuma mizani da ma'aunin ya yi aikin shi ya gama. Me ya rage mana? Shine mu buɗe idanunmu ma'auna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawani in huwa illa wahyun yuha. Muna da buƙatar mu kama abin da ya faɗa. Iya riƙonmu, iya kasancewar mu a siratal mustaqim. Duk gurin da muka saki, wannan yana nuna muna yan jahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara buɗaɗa muna hanyar nan. Ya ce wannan hanyar ta 'yan siratul mustaqim da za ta ɗauke ka daga hanyar ɓata, to bari in ƙara ma da wasu abubuwa guda biyu da za su taimaka ma, waɗanda in ka riƙe su yana nuna cewa lalle ka tabbata kana fa akan siratul mustaqim fa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana, ya ƙara baka wasu ma'aunai da wasu alamomi da za ka ƙara buɗe idanunka ka tabbatar kana akan hanya. Yake cewa inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Na bar muku wani abu al'umman musulmi. Wannan abin mizani ne da zai baka garanti, zai baka tabbaci kada an baka akan bata. Menene mu ban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kitabullah hablun mandudun minas sama'i ila al-ardi. Alqur'ani mai girma wanda muke menene bahasi akan shi, wa itrati ahlu baiti, da kuma tsatsona iyalan gidana, wanda a munasibobi mabambanta miraran wata kiraran Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tafiƙin magana a kansu. Ya ce lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawda. Ku sani da alƙur'anin da iyalan gidana ba za su taɓa bata ba, ba za su taɓa rabuwa ba, har su tarar da ni bakin tafki. Fansuru kaifa takhalifuni fihima. Saboda haka ku kula, ku buɗe idanunku, ku ga ya za ku yi riko da su, ya za ku wakilce ni a cikinsu. Ka riƙe alƙur'ani ba ahlul baiti, wannan yana nuna 100% ka yi riko da abin da uban tafiya ya faɗa kalla. Ka riƙe ahlul baiti alaihi salam ba alƙur'ani, wannan yana nuna ka yi riko 100% da abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa kalla. Yana so ne ka riƙa su su biyu, ka riƙe su su biyu, alƙur'ani da ahlul bait. Wannan yasa ahlul baiti alƙur'ani ne, alƙur'ani kuma menene? Ahlul Baiti ne. Wannan yasa suka ce zantukan mu ku auna su da alƙur'ani, wanda ya daidai da alƙur'anin ku karɓa, wanda ya saba ma alƙur'ani ba mu muka faɗa ba. Saboda haka ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa sirat al-mustaqim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma manzon Allah duk abin da zai kusantar da mu da sirat al-mustaqim ya bayyana mana, ya dunkule mana shi a guri ɗaya cewa shine alƙur'ani da iyalan gidan shi.
Muka riƙa, tabbas muna akan siratal mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana gidan da muke, da ɗabi'ar gidan, da hanyar da za mu bi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayyana mana cewa ɗan adam fa yana wani guri ne ƙasa. Ƙasa ɗin nan kuma yana da buƙatar ya tafi sama. Guri ne da yake menene? Ƙasan ƙasa. Gidan jarabawa yake, amma gidan jarabawa ɗin gida ne da ɗabi'ar shi yana ƙasƙantar, yana gurin tare, yana matsayi ne na ƙasƙantattu masu rauni. Yana da buƙatar ya tashi daga ƙasƙantattu masu rauni zuwa ga menene? Maɗaukaka masu ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Tin, me Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna? Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Lalle ne mun halicci mutum a mafi kyawun tsarin halitta. Mun yi mishi halitta mafi tsari, mafi kyawu da za ta ba shi komai na mukami da matsayin da yake so. Amma bayan mun yi mishi wannan, kawai sai muka ɗora shi a matsayi maɗaukaki da kawai ya riga ya samu abin da yake so. Kalla, gidan duniya muka kai shi gidan jarabawa, sa'an nan muka mayar da shi mafi ƙasƙantar masu rauni. Me yasa? Saboda muna so da kanshi ya riƙe igiyar Allah subhanahu wa ta'ala ya taso daga ƙasƙantu zuwa menene? Maɗaukaka. Wannan gida ne na jarabawa, kuma gida menene? Na kana ƙasa, gida ne na ƙasƙantattu, gida ne na masu rauni. Yanzu ana da buƙatar da kanka ka riƙe igiyar Allah subhanahu wa ta'ala ka fita daga cikin ƙasƙantattu zuwa maɗaukaka, zuwa masu ƙarfi. Wannan wata haƙiƙa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya bayyana mana a Fatir, yake cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Zuwa gare shi ne magana mai daɗi ke hawa, kuma aiki na ƙwarai ne yake ɗaukar ita kalma ɗin mai daɗi. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma a gidan duniyan nan, banda zaman shi gidan jarabawa, kana wani gida ne na menene? Ƙasƙantattu. Amma an yi ma halittar da ba ana so ka zama rayuwar ƙasƙantattu ba, kana da buƙatar ka yi rayuwa ce ta maɗaukaka. Amma in kana so ka yi rayuwar nan ta maɗaukaka, kana da buƙatar ka riƙe igiyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan ɗaukaka ta guri, kila ina ƙasan wannan teburin, yanzu na zo na hau kan saman teburi, la, ina gidan ƙasa, yanzu na hau gidan sama, la. Ɗaukaka ce ta ma'ana, ɗaukaka ce da ake so. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ɗaukaka ce da ake so ka yi aiki, ka kasance akan wannan siratal mustaqim, aƙidunka, ayyukanka, tunaninka, siyasarka, saƙafarka, wayewarka ta zama ta yin siratal mustaqim. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu dacewar da za mu kama igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, mu kai ya zuwa ga ɗaukaka da matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu saboda shi. Ya yi muna garkuwa ko a komai namu na rayuwa, kada ya zama mun kasance ba muna da na wanda ba na 'yan siratal mustaqim ba. Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya sanya mu cikin bayin shi na gari. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.